Wace ce a waje?
Mama ce.
Mama?
Eh.
Yaushe ta zo?
Ɗazu bayan ka fita.
Amma me ya kai hijabin ki jikinta? Salamu alaikum. Amarya, amarya. Kin gama ki shigo, ina ciki. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce a waje?
Mama ce.
Mama?
Eh.
Yaushe ta zo?
Ɗazu bayan ka fita.
Amma me ya kai hijabin ki jikinta?
Ruwan banɗaki ne ya ɗauke, ta fita waje za ta yi alwala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh my God. Kin gama da ni.
Wai me ya faru? Wai me ya faru? Wai kai lafiya kake ne?
Da Allah, kar ki sake ki zo inda nake har sai ta fita daga gidan nan. In ta fita ki zo ki gaya min.
Mama?
Eh mana. Wace ce a waje?
Mama ce.
Mama?
Eh.
Yaushe ta zo?
Ɗazu bayan ka fita.
Amma me ya kai hijabin ki jikinta? Salamu alaikum. Amarya, amarya. Kin gama ki shigo, ina ciki. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce a waje?
Mama ce.
Mama?
Eh.
Yaushe ta zo?
Ɗazu bayan ka fita.
Amma me ya kai hijabin ki jikinta?
Ruwan banɗaki ne ya ɗauke, ta fita waje za ta yi alwala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh my God. Kin gama da ni.
Wai me ya faru? Wai me ya faru? Wai kai lafiya kake ne?
Da Allah, kar ki sake ki zo inda nake har sai ta fita daga gidan nan. In ta fita ki zo ki gaya min.
Mama?
Eh mana.
Aikin banza kawai, a zo a zo kawai a addabi rayuwa ta aura min wannan nataccen mutumin. Shi ba shi da aiki, daga ya zo shi mu shiga ciki, mu shiga ciki. Kuma ni ba ya iska ba ce.
Yawa. Amarya, amarya. A'a, yau kuma fushin me kike yi? Yawwa, kin ga na dawo a gajiye. Allah tashi mu shiga ci daga ciki.
Wa, ai na rantse da girman Allah babu inda zan je. Kai komai mu shiga ciki, mu shiga ciki, ni ba ya iska ba ce ai.
Ban gane ke ba ya iska ba ce. Ke fa matata ce fa.
Ai babba ya ce daman duk wanda zai ce ma mu shiga ciki wallahi dan iska ne.
Gaya miki haka?
Eh.
To ki sani fa babba ba haka yake nufi ba fa. Yana nufin wanda ba mijinki ba, amma ni kuma ni mijinki ne na sunna, saboda haka ki tashi mu shiga ciki.
Wallahi ba.
Me kike gaya wa haka?
Wallahi ba zan je ba, ni iska ce ko wani.
Layi na ɗebo wa kaina. Sai da aka bani shawara aka ce kada in auri 'yar Fulanin nan, kan na aura saboda ba ta waye ba, ba wayewa a kansu. Na ce ni dole ai tarbiyya nake gani. Ashe ashe.
Eh, ban waye ba. Ka rabu da ni mana, bari ma ka gani ni tashi zan yi tafi gidanmu, sai ka je ka ce wata ta zo ta.
Ha ba 'yar Fulani, daga wani wasa nake miki, kar ki tafi.
Oh.
Kai.
Sani mijina.
Yauwa madam.
Wallahi na shirya.
Ko za ki tafi aiki?
Eh wallahi, bari.
A dawo lafiya.
Yawa. Ka kula da kanka fa, ka kula da gida.
To shikenan.
Yawa, sai na.
A dawo lafiya.
To.
Yawa. Ah, ah, ke, ke. Lafiya?
Zan shiga ban ɗaki dan Allah cikin gidan nan.
Fitsari ke ji kenan?
Eh, fitsari.
To da Allah ki sauri ki da fito. Saboda kada matana ta dawo ta ganki, kuma makota ma kar su ganki saboda kin san da Allah ki sauri.
To, na gode.
Yawwa. San yanzu munafukai sai ka ga ana zuwa ana tsegumi ana cewa ai an ga mace a gidan ta shigo. Matata kuma soja ce ba sanya.
A few moments later.
A'a, wannan tun ɗazu da ta shiga bata fito ba? Kai, lafiya kuwa? Kafa ta jaza mun fitina fa a unguwan nan, dama gashi unguwar ta munafukai, bari dai in shiga in.
Ina ne? Ina 'yar fulanin nan ta shiga? Ha ba ke na ce ki yi ki fito saboda kada makota su wannan su ja min bala'i.
Eh, na gama ai.
To.
Na gode.
Kai ya Allah, Allah ya sa bai kulle ƙofan nan ya shiga ba.
To fita, ya sauri fita.
Salamu alaikum.
Inna lillahi.
A a a a a.